Tambayoyin da kar ka kuskura ka yi wa mace. Idan ka yi wa mace, ba ta kalle ka da daraja ba. Ka ce mata, "Ko dai ban da kyau ne, ban haɗu ba? Shi yasa kike treating ɗina haka, ko dai ban haɗu ba ne?" Da zaran ka yi wa mace cewa kai baka haɗu ba, to za ta kalle ka a haka ɗin. Me yasa kake doubting kanka? A matsayinka na namiji ya kamata a ce kana da jarumtaka, kana da confidence. You understand? Ka zama kana da confidence. Number one thing da mace take respecting a gun namiji shine namijin da yake da jarumtaka, yake da confidence. Wanda ya yarda da kanshi, you understand? Yana ji da kansa, ya ɗauki kansa da muhimmanci da daraja. To ita ma ta ɗauke ka da daraja. Kana tambayanta, kana neman ta yi validating ɗinka, ta ce maka eh ko a'a. Ko ta ce maka eh ko ta ce maka a'a, ba ta kalle ka da daraja ba. Saboda me? Ka ɗauki kanka ka ba wani ya yi judging ɗinka. To ya za ta ɗauke ka da daraja? Namiji bai kamata a ce ya yi haka ba. Na biyu shine, me yasa ba kya kula ni? Me yasa ba kya kula ni? Kwanaki kina kula ni amma yanzu ko ƙira ko damuwa da ni ba kya yi. Me ne miki ba kya kula ni? Ta riga da ta san cewa kai mata ma basa son ka. In ban da ita baka da wani hope. Shi yasa ma ka damu da ita. Ta ce, wanda mata basa so kuma ni za a ce ina son shi. Ya kamata ku ringa fahimtar yadda ƴa mace take tunani. Yadda ƴa mace take tunani shine, ita mace tana tunani ne, misali idan kana da options, ta ƙira ka ta ji number busy. Tana WhatsApp ka zama cewa ta maka hi, kafin ka yi reply you take time, it mean kana chatting da maza ne. You understand? Ba ka yi mata reply da wuri ba, kana chatting da maza ne. Ka ƙira ta ji call waiting, mata suna kiranka. Duk inda ka ji gayen nan yana da farin jini, ita ma za ta so ka, tana alfahari cewa saurayinta ana son shi. Amma kai kullum ita, it mean that kai ba a son ka, kai baka da wani farin jini. Ya kamata ka san wannan, very, very important. Sannan again, tambayan da kuskuren da maza suke yi shine, sai ka ji namiji yana cewa, "Me yasa kike kula wane? Baki cika bani attention ba yadda kike ba wani. Ko dai kina son shi ne?" Da zaran ka kawo maganan wani a gun mace, especially yarinyar da kake so, kana kawo maganan wani, ko zage shi kake yi ko yabon shi kake yi, za ta fara son shi. You understand? Za ta fara tunanin me yasa ka damu da shi. Ka damu da shi ne saboda kana tunanin cewa ya fi ka wasu abubuwa. To daga nan sai ta koma tana damuwa da shi. Ya kamata ka san wannan, very important. "Anya kina so na kuwa? Do you still love me?" Kana tambayan mace, "Anya kina so na kuwa?" You understand? Wato har yanzu bata baka assurance cewa ko tana son ka ba. You understand? Ba sai mace ta gaya maka ko tana son ka ba ko ba ta son ka. As long as mace ba ta son ka, za ka gane cewa ba ta son ka. Kai ne kake neman ta, kana so ka tura gidansu a yi maganar aure. Sai ka ga gaba ɗaya ba ta son magana. Duk lokacin da ya kawo magana za ka ta canja magana, ta kawo wani magana daban. Alama ne ya nuna cewa ƙila wani ya zo ya introducing kanshi a gidansu. Ba ta so ta kai ka saboda kar a yi mata magana. So ba ta so ta je ta introducing ɗinku ku biyu. Alama ne akwai wani a rayuwanta wanda ta fi so, ba ta so ta introducing ɗinka gun 'yan uwanta, because duk lokacin da mace take son ka, muhimman mutane a rayuwanta tana so su san ka, antinta, mamanta, 'yan uwanta, babanta ya san ka. Saboda me? Saboda tana son ka, tana ƙaunan ka. Ya kamata ka san wannan, very important. Allah sa mu dace.